Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Da suka saka hotonta a yanar gizo ta wannan abin da ake kira WhatsApp, suka sa shi a group cewar mu jami'an 'yan sanda mun kama ta da laifin satar yara, kuma inda tafiyar satar yara shine unguwar Dan Marke, Hotoro da kuma area Kuntau. Wannan labari ya bazu a duniya gabaki ɗaya, wanda ya sa rayuwa da mutuncin wannan baiwar Allah Hajiya Bishira Madaki, ma'aikaciyar lafiya, ya ce cin haɗari da tashin hankali. Karɓar wannan ƙorafi ke da wuya, wannan hukuma tamu ta ba wa ofishin anti-kidnapping damar bincike, kuma alhamdulillahi mun yi nasarar kama mutum uku daga cikin wanda suke da sa hannu wajen wannan yada fargaba farfaganda da cin mutunci da ɓata suna na Hajiya Bishira Madaki. A cikin wanda muka kama akwai Ummi Aminu, akwai Binta Tijjani, akwai Ibrahim Hassan, wanda duk suna cikin group da suka saka wannan abu ya bazu a faɗin duniya. Zan yi amfani da wannan dama in sanar da al'ummar jihar Kano da kuma duk wanda yake bibiya ta kafar social media cewar wannan baiwar Allah mata aure ce mai mutunci, ma'aikaciyar gwamnati, kuma ba ta da wani laifi ko guda ɗaya da aka kai ta ofishin 'yan sanda da ke jihar Kano, ba ma na batan yara ko da na faɗa ko zagi ba taɓa kawo ta ba. Saboda haka muke kira da mutane su yi watsi da wannan hotuna da suka gani a yanar gizo, kuma su yi tofin alatsi ne ga duka wanda ya gani cewar wannan baiwar Allah ba ta laifi ko da na abin da ake zarginta da shi, an yi shi ne domin cin mutunci da batanci. Kuma hukumar 'yan sanda ta jihar Kano za ta yi ƙoƙarin ɗaukar mataki na bata kyakkyawan tsaro domin gujin kada waɗansu masu ɗaukar doka da hannu da kuma masu amfani da jahilci su yi mata abin da zai ci mata mutunci. Insha Allah za mu fara da bincike, duk wanda yake da sa hannu wajen wannan cin mutunci da ɓatanci na wannan baiwar Allah za mu nemo shi domin ta nemi haƙƙinta a gurinsa ƙarƙashin shari'a insha Allah.
Salamu alaikum. Sunana Bishira Madaki. Ina aiki a Medical and Health under Dawakin Tofa Local Government. Ina zaune a gida, labari ya zo min cewar an ɗora hotona a social media a WhatsApp cewar ina sata yara tsakanin Hotoro zuwa Kuntau, wanda ban san hawa ba, ban san dalili ba. Yayin da aka gaya min haka, hankalina ya tashi, saboda duk rashin imani na ba zai ƙare a ce ina sata yara ba. To shine na zo na kawo ƙara ga 'yan sanda. To yanzu maganar da ake yi yana hannunsu. An fara bincike, an fara gano waɗanda suka yi wannan abu. Saboda haka ina gode wa Allah, na gode wa Allah, babu abin da zan ce sai godiya ga Allah.
Dama akwai takun saƙa tsakaninku da su?
Wallahi babu, domin ni ban ma santa ba. Kuma duk abin da zai kiyaye mutunci na, ina ƙoƙarin kiyaye shi, saboda ni ba ni da abokin faɗa ma. Binciken wannan da su kwamishinan 'yan sanda, Allah ya saka musu da alkhairi a bisa ƙoƙarin da suke yi.
Wait, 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 Wait.
Wait, wait, wait. Shine
Ina zaune ranar 4 ga wata sai aka yi mun posting a cikin group na cewar ga wannan tana satar yara. Da na tashi ni kuma sai ni posting ni ma wani group again. The next day kawai sai na ji an kira wani washe gari cewar ke ce Ummi Aminu? Na ce eh ni ce. Da Allah ke kika yi posting din wannan matar wacce aka ce tana satar yara? Sai na ce eh ni ce. Sai ta karɓi wayar ita waccan matar wacce ta kawo ƙara. Shi sai muke ta communication da ita, har kwatancin gidana ma ne mata, na ce ta zo mu je wurin 'yan sandan da ni da ita. Muna ta communication. Bayan ma mun gama communication ma ni ina ta kiranta a waya, wani lokacin ta ɗaga, wani lokacin busy, ba za ta ɗaga ba. Sai ma bata ƙara kira na a waya ba sai wajen ƙarfe 9 na dare sannan ta kirawo ni a waya. Da ta kira ni a waya, "Ummi, kin kirawo wannan wacce ta biyo miki posting ɗin?" Na ce ni ai ban san ta ba, tunda group ne ni ma turo mana akai. Da na tashi ma ni na manta da al'amarin, sai yau kwana 3 da suka wuce sai aka ce ana kiran mai gidana. Mai gidana ya zo, aka ce mishi ya san wannan lambar, ana bashi, ya ce eh ni matar shi ce. Sai ya kawo ni. Da na zo aka tambaye ni menene dalili, gashi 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 na faɗa. Kuma da tana zuwa ma aka ce kin san wannan? Na ce ni wallahi ban san ta ba.
Dama kun taɓa ganin ta?
Ban taɓa ganin ta ba, saboda lokacin ma da ta zo Ta sauka kenan daga adaidaita sahu ta shigo ofis din, aka ce min, "Kin san wannan?" Nace ban san ta ba. Aka ce, "Ke kin san ta?" Tace ban taba ganin ta ba ma ni in ba wannan case din da ya haɗa ni.
To me zaki bayyana wannan al'amari kenan? Me ya faru kenan?
Yauwa, abin da yasa ni na yi saurin bayyanawa saboda an ce tana sata yara, kuma aka ce dan Allah a tuttura, shine dalili na wallahi.
Ya sunan group?
Wanda Wanda aka turo mana group ne dai kawai na me zan iya cewa na haka ƙungiya ne.
Wanda aka turo miki. Sunansa wai Sunansa.
Sunan group din.
Yanzu misali dai da a ce ke ce aka yaɗa wannan hoton naki, ya za ki tsinci kanki?
A'a, ai ni ma a lokacin na bayyana mata cewar ko ni ce ban ji daɗin al'amuran.
To amma ya zuwa yanzu ki ya yake ji a karan kanki?
Wallahi tallahi, tun ma daga lokacin da case ɗin ya faru har kawo yanzu ma kafin mu haɗu da ita, wallahi tallahi ban ji mata daɗi ba, saboda a lokacin sister ɗin nata da ta ce gashi ta gani, na so in nemi lambar wayar sister ɗin nata in ce mata.
Min na wannan group ne na haka yan saka na ma'aikatan lafiya, wanda idan haka ba ya harka daga Ni jami'in.
Kan jami'in lafiya ne? A wani asibiti kake aiki?
Ƙaramar kuma Ungwaggo nake.
Na'am, to me ya jawo aka wannan abu?
Ni ne group admin, kuma post ɗin da aka yi shi an shi kamar on August 4. To ni ban san ma an yi ba sai shi Ubale, inspector daga anti kidnapping, ya kira ni ya ce in zo. Na zo ke gaya min, sai ce kaji kaji abin da ya faru. So kuma ni na daga 16 August to date nake da update a wayata. So amma kuma back daga 16 back ban da update. Sai ce kaji kaji abin da ya faru. So sai ni kira wani colleague ina a gurin, sai ce iga sai an yi wannan post din. Sai ce wallahi ban san an yi ba.
Amma a matsayinka na jagoran wannan abin, ne ya haɗa ka da matan aure kake?
A ai group ne wanda yake dama haɗe da mata da maza a ciki, ba wai wata baɗala ake a cikin group ɗin nan.
Dama kan tabbatar da abu ake yaɗa shi ko kuwa sai da kuwa tabbatar?
To Kuskuren da aka yi, ni ban san ya postin ba, amma wallahi da na ga postin din a take yanke immediately zan kira wanda ya postin ɗin nan, wallahi in hukunta shi. Ban san ya postin na, wallahi ban san wanda ya postin sai daga baya ake cewa ga wanda ta
Kana group admin, kana shugaban group ɗin, kuma a ce baka sani ba.
Sanda aka yi na yi updating ɗin, kamar na yi clear.